Jaruman Kannywood uku da suka fi samun shaidar soyayya Annabi bayan rasuwarsu. An sha mace-mace a masana'antar Kannywood, maza da mata, tsofaffi da matasa, wanda kuma bisa ga al'ada yadda rasuwar ɗan fim kan tada hankalin al'umma, midiya da ɗauka, ko wani ɗan siyasa ba a haka. Haka zalika, kamar yadda aka saba, duk wanda ya kwanta dama zaka ji lokacin ne ake fito da wasu abubuwa na alkhairansa ana faɗa, ko da kuwa yana da wasu abubuwan saɓanin haka, saboda yi masa fatan rahama da samun kyakkyawar shaidar duniya, wacce malamai suka ce ita ce ta kiyama. Sai dai a cikin 'yan fim ɗin da suka kwanta dama, mutum uku sun fi samun shaida daga mutane kan bayyananniyar soyayyar Annabi. Ba wai don sauran ba su kai su san Annabi ba, domin shi so lamari ne na zuciya. Amma waɗannan mutum ukun ayyukansu suna raye ya bayyana da soyayyarsu ga shugaban halitta a zahiri, kuma sun sami shaida hakan bayan mutuwarsu. Na farko da ya samu wannan shaida shine Rabilu Musa Ɗan Lasan da aka fi sani da Ɗan Ibro. Sanin kowa ne ga waɗanda suka kalli shirye-shiryen marigayi Rabilu Musa Ibro. Abu ne mai wuya ka kalli fim ɗinsa haka gama baka ji ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko ya faɗi cewa arzikinsa suke ci, ko ya ce su da Annabi suka dogara, ko sun kama kafa da Muhammadu Rasulullahi. Waɗannan kalaman sanannun kalmomi ne a bakin jarumin. Haka zalika, ko da waƙoƙi da Sadi Sidi Sharifai yake masa, a mafi yawancin waƙoƙin sai an sako wani abu na yaban Annabi ko da baiti ɗaya ne. Domin ko a waƙarsa ta ƙarshe-ƙarshe ma da ana hira da Sadi Sidi Sharifai, Sadi Sidi Sharifai ya bayyana sai da ya gama waƙar Ibro ya tambaye shi yayi wa Annabi baiti a ciki, ya ce a'a. Wanda hakan ya sa ya ce masa lallai ya koma ya gyara, ya sa masa yaban Annabi a ciki.
Aure sunnar ɗan Amina da daɗi yake, mu zamo manema lada, bauta muke.
Idan na biyayya neman lada nake, a zaman gidan aure zan koyi da Fadima Nana.
Ki faɗi ƙarshen girma, ‘yar gidan mai girma, sadika masa duka, ceton ki ne fata na. So da zugin ƙauna ya daɗe yayyana, ni kurin fata na karki bar na mi ban kwana.
Dan gatan Allah ma'aiki, darajarsa muke ji ma'aiki. Dan gatan gata, dan gatan Allah, dan gatan gata shine dan gatan Allah ma'aiki. Bismillah Allah ya jalla jalala, kai muke wa sallah, kai ke zartar da hukunci makaki. Allah yi salati a gurin sayyidin sadati, alihi wa sahabati na gurin mai raya zumunci ma'aiki. Annabi.
Bismillah Allah sarki na makagina. Ka ban basira in tara yabo ga annabina. Cikon halittan ka mai girma dan Amina. Da sansa na zo, sannan da sansa zan koma. Ni Ibro da akai.
Da sanka ya zo, Da sanka zai koma Ibro.
Shauƙin Ibro Video Album. Shauƙin Ibro.
Dubin salatin ka nai roƙo ka da ɗakaninka. Gurin ma'aiki wanda ka ba duka sirrikanka. Domin isar sa ka ce masa har ya taho wajenka. Kanan hakan na ce ni ko sai na yaban Sani Ibro. Wallahi ba wanda ya
A yi yaban manzon Allah Abdulkarim a ji.
Ba 'yan fim kaɗai suka shirye shi da san Annabi ba, hatta rubuce-rubucen 'yan Facebook sun yi ta bayyana soyayyar Ibro da Annabi. Bayan wasu lokuta masu tsayi da rasuwarsa an kasa manta wannan ɗabi'a tashi ta san Annabi. Ga wasu rubuce-rubuce da aka yi a kan shi kan wannan batu a ranaku mabambanta, shekaru mabambanta da tunawa da shi. A ranar 9 ga watan Disambar shekara ta 2021, Yusuf Muhammad Ali Yobe ya ce, shekara 7 da rasuwar Rabilu Musa ɗan Ibro, 9 ga watan 12 shekara ta 2014. Yana ɗaya daga cikin masu wasan barkwanci waɗanda sunansa ya shura a duniya, musamman nahiyar ƙasar Hausa. Yau kimanin shekara 7 da rasuwarsa. Abin da yake burge ni da shi shine irin yadda yake ambaton sunan Annabi a mafi yawan zancensa. Ina matuƙar son shi saboda yadda yake nuna soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam a fili. Allah shi gafarta masa alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Washe garin rasuwarsa 10 ga watan 12 shekara ta 2014, Misbahu Hamza Ahmad ya rubuta soyayyar da Ibro yake yi wa Annabi. A kowane lokaci marigayi Alhaji Rabilu Musa Ibro yakan yi tawassali da Annabi ya kuma nanata san da yake yi wa ma'aiki. Duk da a cikin sana'arsa ne, ai na tabbatar ƙaunar ce ta tumbatsa har take fita akan harshensa. Allah ka karɓi bakuncin masoyin masoyinka. 13 ga watan 12 shekara ta 2019 kuwa, Safiya Garba ta wallafa cewa, Amin ya Allah, ya samu ɗaukaka da baiwa a cikin rayuwarsa. Mafi abin lura game da Ibro shine babu fim ɗin da za mu kalla na shi ba mu ji ya yabi Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Shi ma sai Allah ya sanya soyayyar shi a zukatan al'umma da dama albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ranar 14 ga watan Julai shekara ta 2017, A. Uthman Adam shi kuma ya wallafa. A matsayinsa na ɗan uwan musulmi wanda a kullum faɗinsa zahirinsa da baɗininsa cikin ambaton Annabi ne, alamar so yawan ambato. Don haka Ibro masoyin Annabi ne, kuma dole mu so shi, kuma dole ne mu yi masa addu'a tare da duk wani ɗan uwan mu cikin soyayyarsa ya da wujudi. Da fatan Allah ya ji kansa tare da mu baki ɗaya albarkacin wannan rana ta Juma'a. Kaɗan kenan daga cikin rubuce-rubuce da aka yi kan yadda Ibro ya shahara wajen bayyana soyayya Annabi. Kuma duk cikin rubuce-rubucen nan ɗaya ne aka yi shi wa shekarun mutuwarsa, wasu bayan shekara 5, wasu bayan shekara 7. Wanda har yanzu da ya kusan shekara 8 da rasuwa ba a manta da shi ko an daina zancen yadda yake son Annabi ba. Da fatan Allah ya sa Annabi ya cece shi, mu ma ya saka mu cikin masoyansa in tamu ta zo mu cika da imani. Bayan Rabilu Musa Ibro, a masana'antar ba a sake samun wanda ya rasu ake masa shaidar soyayya Annabi ba kamar Sani Garba SK, wanda shi ma an shaide shi da bayyana soyayyarsa ga Annabi a zantukansa da ayyukansa. Wanda wani abu ma da ya fi ɗauka hankali shine inda ba shi da lafiya cutar ajali ta ci ƙarfinsa, duk da jikinsa a kumbure aka gan shi gurin yabon Annabi.
Ban yi yabon da ya girgiza ni, farin ciki ya kan lulluɓe ni, in na ji kun yabo ga amini, Rabbi ƙara. Kai muga Allah. Manzon Allah. Ma'aiki, ma'aiki, yabonsa nake. Habibuna manzo, Habibuna
Haka zalika, shi ma an yi irin wannan rubuce-rubuce a kansa kan yadda yake bayyana san Annabi, ga kaɗan daga ciki. Imam Jabrati Magashi ya rubuta cewa ɓoyayyen lamari game da rayuwar marigayi Sani SK. Duk da cewa mafi yawa daga cikin mutanen da suka san shi a harkar wasan kwaikwayo suka san shi, cikakken masoyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Hakika ya rubuta waƙoƙi masu taɓa zuciya sosai akan fage na janibin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Wani abin sha'awa da yake da shi shine yakan ba aikinsa na shooting fim ya zo domin gudanar da majalisi. Marigayi Sani SK jigo ne a ƙungiyar Ushaku India masu yabo ga Annabi da ahalin gidansa, Allah ya yarda da su. Ya Allah ka ji kan Sani SK, ka albarkaci abin da ya bari. Allah ka bashi masauki mafi girma irin wanda kake bawa salihan bayinka. A lokacin rasuwarsa, Abdullahi Abubakar ya wallafa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya wa ɗan uwanmu abokin aikinmu Sani Garba SK rasuwa yau bayan ya sha fama da jinya. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ji kanshi da rahama. Allah ya sada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi mutumin kirki ne kuma masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abba Uba Alfin da shi ma da zai wallafa labarin rasuwarsa ya rubuta cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya wa ɗan uwan masoyin manzon Allah Sani Garba SK rasuwa yau Laraba 15 ga watan 12 shekara ta 2021. Za a yi jana'izarsa gobe Alhamis a gidansa da ke ɗan da unguwar Nufawa kan titin Yar Mai Shinkafi. A madadin Ushaku India, muna addu'a Allah ya gafarta masa albarkan masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Farkon bege na ce, manzo amintacce, lallai san babu kamar sa duniya an ce.
Lallai san babu kamar sa duniya an ce.
Dan haka ne, dan haka ne, dan haka ne, lallai lallai, dan haka ne, dan haka ne, dan haka ne begensa. Berera wannan bege.
Wane ne?
Berera wannan bege.
Wane ne?
Ni ne Sani SK mai san almukutari.
Allah ka samu ga manzo. Allah ka samu ga
Ne wannan darakta Nura Mustapha Waye da a yanzu haka ake cikin jimamin mutuwarsa da alhini, wanda ba ma buƙatar ma mu kawo muku wasu hujjoji na hujjar da ya samu akan soyayya Annabi, domin bidiyoyi da hotunansa suna ta karaɗe shafukan sada zumunta, wanda ayyukansa na fim ma sun nuna haka.
Wani irin kalmomi za ka iya dinga tunawa da shi da ka ji labarin rasuwarsa, wanda kake ganin cewa ba za ka taɓa mantawa da su waɗannan kalmomi tsakanin ku da shi?
Babu abin da yake gaya min wanda nake tunawa da shi illa mutum ya tsare tsakaninsa da Ubangijinsa, ya kiyaye haƙƙin Ubangiji, ya kiyaye kuma abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kullum Nura burin sa bai da abokin faɗa, bai da abokin faɗa, ba shi da wani abokin faɗa. Duk inda za ka ga Nura sai dai ya maka nasiha, sai dai ya maka wa'azi.
Darakta, darakta, zan samu wanda zan yi posting ne in ka mutu.
To Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ya sa Annabi ya cece mu.
Allah ya sa in mun mutu mu kwanta. Barka da shan ruwan.
Saboda Alqur'ani, saboda alfarma
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Muna yi muku barka da shan
Allah ka raba mu da aikin alfasha, Allah ka raba mu da aikin munkari.
Amin.
Allah, 'yan mata da suke tumbele a tuntuya, Ubangiji ka shirye da su.
Amin, amin, darakta, amin.
Ya Rasulallahi, ina cikin wannan hali mai rashin faɗi, damuwa da kaɗaitar so yana sani kirma in ta tangaɗi, wani sa'in sai in ga kafa shiga damuwa. Ya Rasulallahi, ka taimaka mini in ganka, ruhina ya daina kuka, jasadi ya samu waraka. In kalli fuskar ka mai haske nan mai bayyana ɗayan tarka. Mazan Allah, ka tausaya mun, akwai sako ina so in baka, ina so in baka.
Baya ga haka, rubuce-rubuce kan yadda yake son Annabi da yadda yake bada wasicin soyayya Annabi da kiyaye iyakokin addini fa ga su nan ana ta wallafawa. Da fatan Allah ya haɗa su da masoyin sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara mana san Annabi da ahalinsa da sahabbansa. Wayannan jarumai, ko mu ce 'yan fim, a dai cikin Kannywood su duniya ta fi wa shaida da soyayya Annabi bayan rasuwarsu. Amma ba mun ce sun fi kowane jarumi san Annabi ba, domin kamar yadda muka faɗa, soyayyar Annabi a zuci take da ayyuka, wayanda su Allah yake dubawa. To su wayannan ayyukan nasu ne suka bayyana a zahiri, mutane suka shaida. Ba abin mamaki bane a cikin jaruman a samu wanda ya fi su yi wa Annabi salati ko koyi da Annabi cikin ayyukansa da jinsa a rai da zuciyarsa. Amma wayannan su ne nasu ya bayyana fiye da saura. Da fatan Allah ya sa mu cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma ji kan wayanda suka rasu. Amin.